Wanil Barra bin Azib radiyallahu an, wannan daga Barra'u dan Azib al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala al-muslim, shi musulmi, idza su'ila fil qabri, za a yi masa tambaya cikin kabari, idan dai ya ba da amsar tambayan nan shikenan sai aljanna. Allah kai mana arzikin amsawa. Tambayar shine wato waye ubangijinsa, waye annabinsa, me addininsa, shikenan tambayoyi. Ko ka haddace su ko sai in Allah ya so ka amsa. Bari in haddace su kawai, a kai dai kai aikin da suke nufi. Shine yashhadu an la ilaha illallah, ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, ya shaida ya tabbatar annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan ya yadda musulunci shine addininsa. Shi yasa ake so kullun da safe ka ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabi, sau uku. Da yamma ma ka faɗa sau uku. Ana fatan idan ka mutu za ka iya amsa tambayan kabari. Raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin rasulan wa nabiyan, ka faɗa sau uku. Da yamma ma ka faɗa sau uku. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu ikon yadda da abin da muka faɗa. Ma'ana raditu billahi rabban, na yadda Allah shine ubangijina, shine mahaliccina, shine mai samun ciwo, shine mai warkarwa, shine abin dogaro na, shine komai da komai. Na yadda annabi Muhammadu shine manzon Allah na ƙarshe, ba zan bauta wa Allah ba sai da abin da annabi Muhammadu ya zo da shi. Na yadda musulunci shine addini na. To shikenan, tambayan kabarin Allah yadda zaka zama cikin yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ma'anan wannan yusabbitu Allahu, Allah yana tabbatar wa alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, bil qawli thabit, da maganan nan tabbatacciya, fil hayati duniya, wadda suke faɗanta a duniya. Raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin rasulan wa nabiyyan wa fil akhirah, a lahira ma, a kabari ma za su amsa wannan, sai shiga aljanna. Mutum yana ba da wannan amsa, magana ta ƙare, sai a ce masa nam, bacci kawai. Naumatal arus, irin baccin ango. Ka san ango an yi kuciba kuciba, an yi nan, an yi nan, an yi nan, sai a kai shi cikin ɗakin amarya, ya ga wasu abubuwa, ga amarya guda tashi ce, ga kayan ɗaki, da yana kwance a wata ya tsummar katifa. Ya kalli nan, ya kalli nan, ya yi magana, ita ce, ba mafarki ba ne. Sai wajen 2n dare sai bacci ya kwashe shi. Shi yasa suke makara, ba wai wani abu ba ne, kawai murna ne, a kalli nan, a kalli nan, sai wajen 3n dare sai bacci mai nauyi. Irin wannan za a ce wa mutum a kabari nan na matal arus, yi bacci irin na ango. In ya lula kawai sai dai ya ga kiyama ta tashi cikin daɗi da nishadi. Allah kai mana wannan a kabarinmu ya Allah. Wannan hadisi muttafaqun alai. Wannan hadisi ya nuna mana lallai tsayawa akan tauhidi, aqida mai kyau, wato wajibin mutum ne in dai yana son ya tsira. Allah ka tsira da mu.